Karatun littafin Sarkin Sarakai, wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta, Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto, da fatan za ku yi sauraro lafiya. Ci gaban karatun littafin Sarkin Sarakai littafi na biyu, ashirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Sarki Barusa da Sarki Sahibul Khairi suke tafka gagarumin artabu, inda Sarki Barusa ke bayyana cewa shi a yanzu ba zai iya hallaka Sarki Sahibul Khairi ba sakamakon jinin dodannin nan da ya sha a cikin ɗakunan bala'i da azaba na ƙarƙashin ƙasa. Yanzu kuma za mu ci gaba. Ko da gama faɗin haka sai Sarki Barusa ya daka tsalle daga kan aljaninsa ya dara akan aljani da Barus ya gabza wa Sarki Sahibul Khairi naushi a baki. Saboda ƙarfin naushin sai da Sarki Sahibul Khairi ya baje akan aljani da Barus, wani irin gudan jini ya tartso daga cikin bakinsa sai ya shame-shame kamar ya suma. Sarki Barusa ya raba ƙafafunsa akan Sarki Sahibul Khairi kuma ya dunkula ɗayan hannun nasa da nufin yi wa Sarki Sahibul Khairi fashin albasa. Aiko ba zato ba tsammani sai da Sarki Sahibul Khairi ya gabza masa naushi a fuskarsa. Sarki Barusa ya tafi da baya tangal-tangal kamar zai rikito ƙasa daga kan aljani da Barus. Take idanunsa guda ya kumburo saboda ƙarfin naushin da Sarki Sahibul Khairi ya yi masa, amma sai ya sake rugowa kan Sarki Sahibul Khairi ya ci gaba da tumurmusa shi yana naushinsa hannu da ƙafa cikin zafin nama ba ƙaƙƙautawa. Don da Sarki Sahibul Khairi yake faɗa da sadaukai bai taɓa haɗuwa da sadaukin da ya masa mahaukacin duka ba irin wannan, har sai da ta kusa cewa Sarki Sahibul Khairi baya iya mai da martani, sai dai ƙoƙarin kare duka, kai da dukan ma ya masa yawa sai ya kasa karewar. Yana ji yana gani Sarki Barusa ya yi laga-laga da shi, ya haɗa masa jini da majina. Sarki Sahibul Khairi ya sake yin warwas a kan Sarki Aljani da Barus tamkar ya zamo gawa, sai numfashi yake da ƙyar. Hakika Barusa ya fi ƙarfin Sarki Sahibul Khairi nesa ba kusa ba, domin ko tsayawa suka yi mutum ya dubi girmansu da ƙirar sadaukantakarsu ya san cewa bambancin a bayyane yake. Lokacin da Sarki Barusa ya ga ya sumar da Sarki Sahibul Khairi a karo na biyu, sai ya sake zuwa kansa ya tsaya ya sunkuya da nufin ya kamo kansa ya karya masa wuya. Ko da ya kai hannunsa zai kamo kansa sai ya ga Sarki Sahibul Khairi ya goce cikin zafin nama, ya yi dungure ta ƙarƙashin ƙafafunsa ya ɓillo bayansa. Kafin aljani da Barus ya juya, tuna Sarki Sahibul Khairi ya naushi bayan Barusa da dukkan ƙarfinsa. Nan take Sarki Barusa ya faɗo ƙasa daga kan aljani da Barus. Faɗuwar da zai yi kuwa sai ya faɗo kan wata rusasshiyar gini, ko da buguwar kansa sai ya some. A wannan lokaci Sarki Sahibul Khairi ya miƙe tsaye da ƙyar, ai kuwa sai ya hango Bawa Haluf da Gimbiya Shukura kwance a sume. Cikin tsawa Sarki Sahibul Khairi ya umarci aljani da Barus da ya ɗauko Gimbiya da Bawa Haluf ya fitar da su daga cikin wannan fada. Kafin daƙiƙa biyu tuni aljani da Barus ya cika wannan umarni, tuni suka luluƙa sama cikin gajamare. Bayan kamar daƙiƙa 120 da ɓacewar su Sarki Sahibul Khairi, sai Sarki Barusa ya farfaɗo daga suman da ya yi cikin razana, ya miƙe tsaye zumbur, ya kama dube-dube bai ga kowa ba a wajen face wannan murtuƙeƙen aljani nasa zaune waje ɗaya ya yi tagumi. Sarki Barusa ya daka wa aljanin tsawa ya ce, ya kai Shumakaru, ina abokan gabata? Shumakaru ya rusuna ya ce, ai tuni wannan aljani nasu ya kwashe su ya yi sama da su, sun ɓace a cikin gajimare. Cikin fushi Sarki Barusa ya sake daka wa Shumakaru tsawa ya ce, me yasa ka ƙyale su suka gudu? Shumakaru ya ce, ya shugabana, ai bana zartar da aiki face da umarninka. Ko da jin wannan batu sai Sarki Barusa ya ta karkare ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa cikin nuna takaici tamkar ya fashe da kuka. Sannan sun koyar da kansa ƙasa ya ce, yanzu yau ne aka zo har fada ta aka ci ni da yaƙi. Hakika mata shaidanu ne, in ba dan Shukura ta ci amana ta ba da babu yadda za a yi Sarki Sahibul Khairi ya samu ikon satar gatarin sihiri na. Na sani cewa yanzu babu inda za su nufa face gidan Boka Shamzubul Azuwas dan ɗauko yariya Alfila. Abin da zan yi kawai shine na yi gagarumin shiri na bi bayan su, in ya so sai na laɓe a kusa da gidan Shamzubul Azuwas, sai bayan sun gama shan wahalar su sun ɗauko Alfila, ni kuma na tare su na ƙwace ta. Ko da gama wannan zance sai Sarki Barusa ya kama ƙyalƙyalar dariyar mugunta, ya ci gaba da yin dariyar kamar ba zai daina ba. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Barusa da Sarki Sahibul Khairi bayan Sarki Sahibul Khairi ya samu nasarar ɗauko gatarin sihiri. Al'amarin Sarki Sahibul Khairi da aljani da Barus kuwa Sai da suka shafe sa'a 4 suna tafiya a can ƙololuwar sama, sannan Sahibul Khairi ya umarci Dabarus da ya sako ƙasa ba tare da wata gardamar komai ba kuwa. Sai aljani Dabarus ya cika umarni har suka sako ƙasa suka jira a cikin wani tafkeken jeji mai dogayen bishiyoyi da manyan tsaunuka da fadamomi da ƙoramai. Gimbiya Shukura da Bawa Haluf ba su farfaɗo daga dogon suman da suka yi ba. Ko daga nan haka sai hankalin Sarki Sahibul Khairi ya dugunzuma ya fara jijjiga su don tsammaninsa sun mutu ne. Aljani Dabarus ne ya dubi Sarki Sahibul Khairi ya ce, ya shugabana, ka kwantar da hankalinka, ba mutuwa suka yi ba, dogon suma ne suka yi. Ka je ka samo ruwa ka yayyafa musu, ni kuma sai na masu fifita da fuka-fukaina, in muka yi haka za su farfaɗo. Wajen wannan shawara sai Sarki Sahibul Khairi ya ruga ya zuwa cikin wata ƙorama ya tsoma wani mayafi nasa a ciki, sannan ya dawo a guje ya daddanna mayafin a kan fuskokinsu. Shi kuwa Dabarus sai ya kama yi masu fifita da fuka-fukan nasa. Bayan daƙiƙa 5 da faruwan hakan sai duk su biyun suka farfaɗo suna masu yin tari da atishawa. Ko daga nan haka sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Sahibul Khairi. Shukura da Haluf suka kama kalle-kalle da waige-waige suna masu mamakin yadda aka yi suka tsinci kansu a cikin wannan daji. Ko da Sarki Sahibul Khairi ya fahimci halin da suke ciki sai ya bushe da dariya ya ce, kuna mamaki ne bisa yadda kuka zo nan? Shukura ta dube shi ta yi masa murmushi ta ce, ba na mamaki da al'amarinka ya kai jarumi uban jarumai, amma ina so ka gaya mini abin da ya faru tsakaninka da mijina, shin ka kashe shi ne? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Sahibul Khairi ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, ai a rayuwata ban taɓa haɗuwa da sadauki mai tsananin ƙarfi ba kamar mijinki. Tabbas in ba dai ina da nisan kwana ba da tuni ya hallaka ni. Ina sanar da ke cewa lamɓo na yi masa kamar na suma, sannan na shammace shi, na doke shi daga kan aljani Dabarus. Ni dai na ga sa'ad da ya faɗo ƙasa kansa ya bugu da wani rusasshen tubalin gini har ma goshinsa ya fashe, jini ya zuba. Abin da ban sani ba shine shin suma ya yi ko mutuwa ya yi? Sa'ad da Gimbiya Shukura ta ji wannan batu sai ta yi ajiyar zuciya cikin takaici ta ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa ka yi babban kuskure da baka tabbatar da mutuwar mijina ba. Ai kai ma ka san cewa manyan mazaje ba sa saurin mutuwa. Ina tabbatar maka da cewa Sarki Barusa na nan a raye kuma zai yi gagarumin shiri ya biyo mu duk inda za mu je. Ko shakka babu duk sa'ad da muka sake yin arba da shi sai ya samu nasarar hallaka mu. Yayin da Sarki Sahibul Khairi ya ji wannan batu sai ya murmushi ya ce, ya ke Shukura, ke sani cewa a rayuwata ni mutum ne mai tsananin sa'a bisa ga duk abin da na sa a gabana. Don haka ina tabbatar maki da cewa komai rintsi da tsanani sai na cika burina na zama sarkin sarakai na duniya. Lallai sai mun ɗauko yariya Alfila a cikin gidan Boka Shamzubul Azwas, kuma sai na sadu da Sadauki a Waisu ya taimaka mini na nemo waɗannan 'yan mata guda uku waɗanda zan aure su na samu ɗaukakar da nike nema. Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Shukura ta jinjina kai ta ce, taɓijan, ashe kuwa kana da gagarumin aiki a gabanka. Ina tabbatar maka da cewa wahalar da ka sha a baya tamkar kaso ɗaya ce daga cikin dubun wacce za ka sha a nan gaba. Ya kai wannan sarki, kai sani cewa nemo waɗannan 'yan mata uku daidai yake da nemo jaki mai ƙaho, domin babu wanda ya san inda suke saboda sun ɓoye kansu da ƙarfin sihiri irin na Sadauki a Waisu. Tabbas in ba Sadauki a Waisu ba, babu wanda zai iya lalaben inda suke. Shi kansa babu tabbacin cewa ma zai iya gano inda suke a cikin ƙaramin lokaci. Ya kai wannan sarki, idan har dukiya kake buƙata da kuma ɗaukaka, ai ko a yanzu ka same ta, domin wannan gatarin sihirin kaɗai da ka mallaka ya isa a baka duk abin da kake buƙata. Ina tabbatar maka da cewa idan ka je ka ajiye wannan gatarin a cikin gidan sarautarka sai ka samu dukiya mai yawan da tafi cikin rijiya gaba 40,000. Kasancewar ka yi babban bajinta wacce babu wanda ya yi ta a wannan zamani, don haka dole ne labarin kai bazu ko'ina a cikin duniya. Mai zai hana yanzu ka koma ƙasarka ka ci gaba da sabuwar rayuwa? Amma ina mai roƙonka alfarma guda ɗaya, alfarmar kuwa ita ce ka daure mu je gidan Boka Shamzubul Azwas mu ɗauko yariya Alfila ka mallaka min ita. Ko da jin wannan batu sai Sarki Sahibul Khairi ya bushe da dariya, sannan ya dubi Gimbiya Shukura ya ce, kai duniya ba gaskiya, wato dai kina nufin duk wahalar da na sha a baya ta zamo ke na yawa kenan? Idan na haƙura da gatar sihirin kaɗai, ke kuma na baki yariya Alfila dai zaki samu waɗannan sirrikan tsafi guda 100.
Idan kuka same su kuwa sai kin fi kowa arziki da ɗaukaka a duniya. Shin kin manta ne cewa nima matsayin da nake nema kenan? Ai so nake nafi dukkan sarakunan duniya dukiya, mata da ɗaukaka. Ya kasance ana kirana da suna sarkin sarakai. Hakika ba zan taɓa samun wannan matsayi ba face na auri waɗannan 'yan mata uku, kamar yadda Boka Hadabar Asir ya yi mini bayani. Ke yanzu na san so kike ne maki wahalar banza ki samu abin da kike nema. Kin taimake ni a cikin gidan sarautar Sarki Barusa, na samu nasarar ɗauko gatarin sihiri. Ni ma kuma na ceci rayuwarki da na ɗauko ki daga can, domin inda na baro ki a can ɗin Sarki Barusa ya farfaɗo ya ganki, da tuni kin zama gawa. Sarki Sahibul Khair ya ce, ina mai shawartar ki da mu rabu a nan, don na san ko da mun je na ɗauko yariya Alfila za ki iya raba ni da ita. Don haka zai fi dacewa mu rabu a nan. Idan kokin nace akan za mu tafi tare, to mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura. Ai wanda bai ji bari ba shine yake jin hoho. Sa'ad da sarki ubansa daukai Sarki Sahibul Khair ya zauna a zancensa, sai hankalin Gimbiya Shukura ya dugunzuma. Nan take idanunta suka ciko da ƙwalla, ta ji gaba ɗaya ta tsani kanta kuma ta tsani rayuwar duniya gaba ɗaya, domin ta fuskanci cewa za ta yi biyu babu, ma'ana ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko. Shin Sarki Sahibul Khair zai samu nasarar shiga cikin gidan Boka Shamzubal Azwas har ya ɗauko yariya Alfila? Yaushe ne Sahibul Khairi zai haɗu da Sadauki a Wesu? Shin idan sun haɗu da Sadauki a Wesu zai yarda su tafi neman 'yan matan nan uku da zai aura? Shin su Waziri a Kiyano za su samu nasarar sato wannan doki na Sarki Aminu Has su kai wa Boka Shiburul Uzaf? Idan sun kai masa dokin zai cika alkawarin ya gaya musu hanyar da za su bi su samu nasarar hallaka Aminu Has? Yaushe ne burin Sarki Sahibul Khair zai cika ya zama sarkin sarakai? Shin Sarki Aminu Has da matarsa Shulaiba za su samu ikon yin kwana 60 a kan gadon sarautar birnin Misira za su samu haihuwa? Za ku iya turo mana da hasashenku akan wani al'amari akan lambar waya 07089637228. Za ku iya sake sauraron wannan shiri a wayoyinku ta hannu, wato akan YouTube channel ɗinmu mai suna YMB Hausa TV, don ci gaba da sauraron wannan shiri tun daga farko har zuwa inda muka tsaya. Sannan kuma ku yi mana subscribing ta yadda da zarar mun ɗaura sabon shiri za ku samu. Sai a littafi na uku idan Allah yadda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi na Sarkin Sarakai.